Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Asabar. Yau muna ranar 16 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2024, da ta daidai da ranar 6 ga watan Ramadan. A hali yanzu muna cikin daren Lahadi, 7 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda ɗazu-ɗazun nan ne shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi wata ganawa da babban wato sakataren zartarwa na ma'aikatar nan da ke kula da kogin gulbin Isa da ake kira ABN. Ma'aikatar da ta haɗa ƙasashe waɗanda suke amfani da wannan gulbi na Isa gabaki ɗayansu, da suka haɗa da ƙasar Gine, ƙasar Mali, Benin, Niger da Burkina Faso da kuma Najeriya da Kamaru, sannan da ƙasar Chadi. Shi dai wato sakataren zartarwa na ita wannan ƙungiya ta ABN ya zo ne domin yi wa shugaban ƙasa jinjina da kuma godiya game da irin yadda ya samu haɗin kai wajen gudanar da aikinsa. Kawo yanzu dai ya kawo ƙarshen wa'adin aikinsa a Nijar, inda zai koma a ƙasarsu ta Chadi a can domin kama wani mukami na daban. Ya yi godiya matuƙa game da irin yadda hukumomin Nijar suka taya shi wajen cika aikinsa da kuma sauke nauyin da aka rataya masa. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa a fadar ta shugaban ƙasa dai har wa yau, mambobin hukumar nan ta ƙasa da aka girka domin ƙwato haƙƙoƙin ƙasa da aka tauye aka handame a wato mulkin jamhuriyar da ta gabata, hukumar da aka yi ma suna Kwaldef, su ne suka zo a wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, taron da ya masa ƙarin bayani da fashin baki a game da irin yadda suka samu ƙwato haƙƙoƙin ƙasa a cikin wannan mako da ya gabata. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin mambobin ita wannan hukuma ta Kwaldef, har Salima mai buga rahoto a hukumar, cewa da Dambaji Son Allah, ya yi mana.
To, abin da dai ya zamanto yau mun ka samu shine miliyar 25 da miliyon 466 da jikka 211 da dala 120 da tamma 92. Cikin wannan kuɗin, abin da mun ka samu cikin biltamanin ƙasa shine miliyar 20 da miliyon 656 da jika 90 da 22 da tamma 14. Cikin wannan jimilcin, abin da muka jira, in kun ka lisa kun ka ɗebe waɗannan miliyar 20 kenan, abin da muka jira waɗanda ba su shiga dandan cikin bitamanin ƙasa, waɗanda muka jira an ka ɗauki alkawal, su ne miliyar 4 da miliyon 809 da jika 521 da dala 120 da tamma 8. Cikin kuka tsaya kun kai lisayi, an kai raskwana bisa ga abin da mun ka kawo wancan wata. Mun kai lisayi, mun kai raskwana da wanda muka ka da wanda mun ka samu yanzu. Ƙarin da mun aikin da mun ka samu shine miliyar 8 cikin wanga watan da miliyan 389 da jika 983 da dala 50 ba tamma 3. Bancin wannan abin da muka yi, mun kwatanta mutane kuma cikin wannan abin rajejeniyar ba mu wada samu mu kai abin ƙarshe ba, amma akwai dubunnan kuma gidaje, hili-hili da mun ka amsa, da gidaje da mun ka amsa, da wurin ba da mai cewa station station da mun ka amsa kuma. Duka wannan abin kuma in mun za mu komawa wancan raskwana, lokacin da mun daidaita komi a shari'ance, za mu ba ku raskwana kuma waɗannan hilalen, hili dubu nawa na, station nawa mun ka amsa, gidaje nawa mun ka amsa. Insha Allah wata mai zuwa kuma za mu koma mu ba ku wannan raskwanan, ku tabbata da aikin da mun kai ko kaka shike a ciki. To bisa ga wannan na muka son mu ƙarshe mu kai sahihiyar gaiso mu da godiyar mu.
Mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa waɗansu tsofaffin ma'aikata na gwamnati da masu zaman kansu da tsofaffin direbobin taksi da dai sauransu sun bullo da wata sabuwar husaha ta gudanar da ayyuka na noman rani a nan gabar gulbin Isa. Dangance da haka, abokan aikinmu sun samu yin hira da Malam Sahabi Kayaba, ɗaya daga cikin waɗanda ke gudanar da wannan aikin noma. Ga kuma irin bayanin da ya muna a game da yadda suke tafiyar da shi.
Abin da muka saba, muna sa salati, muna sa menthe, muna sa chou, muna sa moringa. Surtout ita moringa ɗin nan muna son sata, amma tun da babu ruwa, moringa ba ta aiki sai da ruwa da yawa. Dole sai mu sa kalilan kaɗan sai mu tsaya. Amma inda kama akwai ruwa isassu, insha Allahu sai mu sa moringa yadda ta isa. Ke gani abin da muka sa kenan. Akwai tomati ma muna sawa. Ke dai kala kala da duk abin da mutum muka iya sawa. Da rishin ruwa na ga samu na tsaya biskan waɗanga kawai masu yin wata guda, wata 2 su hita. Tun da ke ga shi chou shi na ɗaukar lokaci, carotte tana ɗaukar lokaci. In ka sa mai ɗaukar lokaci babba sai ka rasa. Amma ita salat in ta yawa ta kai wata guda, kwana 40 sai ka hissuwa. Shi yasa muka tsagare su. Akwai ɗan lakwal, akwai masu, me kake mishi, masu sana'a, akwai masu sana'a hannu, akwai taximan. In sun sabko sai su zo su sa hannu su aiki. Rada ba su samu mota ba sai su ɗauki su zo su zo nan su yi aiki. Ki gane ɗan lakwal su ko ran samedi, ran dimanche sai su zo su ma su samu nasu rabo. Ko wane ne sai ka samu ɓangare biyu, uku, huɗu ka riƙe nan kanka. Tare na muka aiki, ko wanda ya zo kana son aiki sai mu taimaka ma da wuri ɗaya, biyu, uku, kai maka samu abin da za ka samu. Hakan na muka rayuwa. A wanda muka samu fa akwai yawa gare shi. Tun ya zamanto saboda shika 5 ko shika 10 ba mu zuwa mu ce ma ɗan uwa ko yaro shi zo shi na son biko ko abin ga shi, shi ce baba kawo. Shi ga aikin abin shi in ya sai suwa sai shi so kayan shi. Ke gani sallah ta kusanto yanzu. In ya yanka ya biyu uku sai samu tuhon sallar shi. Butun kuɗin récréation ɗin shi da yawa yan lakwal na su samun shi. Ke gani ko in ruwa sun ka ƙare dole sai a koma zaman banza na kashin wando. Amma in akwai shi dole na akan mai kuma Allah ya kaddara kuma akwai ruwan. Ke gani yanzu in lakwal ya saki sai su samu su kware biskan aiki da kyawu. Damana na karewa suna shigowa. To laihi guda dai na rishin ruwa. Shi da babban matsalar mu. Yanzu abin roƙo ga gwamnati shi taimaka mana da kayan aiki. Kayan aiki kamar mi? Kamar ruwa wanda ya zamanto a ce za a yi mana ko da forage na kan ya zamanto muka samu ruwa isassu wanda za mu yi aiki. Akwai kayan aiki da yawa na cikin danga da suna son ruwa da yawa. Akwai mai wata 3, akwai mai wata 4. Ba mu iya sa su. Tun da ya zamanto ruwa karewa za su yanzu. Wanga wata ma yanzu sai da ke ga muka sha ruwa. Sai an yi sa wace ciwo metar 40, 50 yannan ruwa su shigo cikin wurin aikin mu. Ke san ku akwai wahala. Baka da ƙarfi, dole sai ka sai essence kullum ka sa cikin motor pump. Shi da babban wahalar mu.
Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar muna da zaman lafiya, kwanciyar hankali da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau. Sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.